الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله المطهرين حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. Muhammadawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi 18 ga watan 12 2022. To za mu wajahar da wannan raddi, zan kira shi, kan doktan hadisin nan na Kano, wato Dr. Sani Rijiyar Lemu kenan, akan abin da ya kira huɗuba akan mimbari, ya hau ya faɗi irin abin da ya faɗa. To yau za mu mayar masa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To da farko dai a cikin maganganunsa, kafin mu sa shi, yana ta ihun cewar Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala yana ta cewa a zo a zauna, a zo a zauna. To gashi an yi zaman. To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya al'amari yaya aka yi. Sadda aka ce a zo a zaunan nan, kana ɗaya daga cikin wanda ka karaya a matsayinka na malamin hadisi, kuma addini ake so a samu mafita. Ka auna kasancewa yi lallai yanzu aka zauna ɗin nan maslaha kanka kake nema, ba maslaha al'umma ba. Ta tabbata cewar in aka zauna nan daga daktan hadisi za ka dawo ɗan karotan hadisi, saboda Maulana Amirul Wa'izi ne ya tanadi abubuwan da yake so a tattauna a kansu domin a samo wa al'umma mafita. Kana ɗaya daga cikin wanda gaba rubutu haka ce ai bana sauraron karatunsa, saboda lokacin gwamnati ta sa za a je gidan sarki, a nan za a yi, za a kira kafafen yaɗa labarai duka za su nuna, kowa ya gani, saboda mai maslaha ce ta al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya. Kana ɗaya daga cikin wanda ka kare da zaman nan, kace kai baka sauraron shi, sai mutum ya shafa awa 3 yana karatu. To annabi bai kai a shafa awa 100 ana karatu ba. Kai in annabin ya dame ka, ba za ka iya yanke duk uzuranka ba ka tsaya ka saurara, saboda maslaha ake neman ma al'umma. To amma wannan dakon da suka karɓo a Saudiya shine jarinsu, shine abin da suke so su aiwatar wa mutane. Domin yana daga cikin aƙidar wannan mutumi cewa iyayen annabi wal iyazu billahi yan wuta ne ba yan aljanna ba. Aƙidarsa ce, sannan kuma aƙidarsa ne na kawo irin waɗannan hadisai da suke jawo na ƙa'isu dangane da janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To me ya hana a yi a gidan sarki a nuna a lokacin? Me ya hana? Karaya suka yi. Domin wani yaro Asadus Sunnah a Kaduna ya ce ya masa waya kuma ya amsa, za a ga yadda za a yi. Washe gari da ya san cewa ba zai iya karo da sarki ba, sarkin gida ya fi ƙarfinsa, ya fisa ilimi, ya fisa sanin addini, sai ya fito yake cewa shi baya sauraron sa. To kaga al'ummar musulmi, tun daga nan za ku gane cewa wannan mutumi ba Allah ba ne a ransa, ba addini ba ne a ransa. Kuma yawan ya zauna da sarkin gida to zai dawo jahilin hadisi ne. To kuma shi buƙatar sa yaya za a yi almajiransa su kalle shi da wannan idan, sai ya gudu. Dukkan su haka suka dinga fitowa da irin waɗannan abubuwan suka gudu. Sai da suka je suka zauna suka kulla duk irin makircin da za su kulla. Bagatatan kawai aka ce wani da ba a san shi ba ya ce a dakatar da wannan zaman, ya kai kotu. Daga baya aka ce a je shari'a commission, aka shiga, wanda suka yi ƙara suka yi sharri ga su nan zindiƙan maja ne, alƙali zindiƙin maja ne, a'a yan wanda suka je ɗauka ɗin nan zindiƙan maja ne, duka ga su nan. A haka fa aka gudanar da abin, sai a ɗan yanki nan, sai a turo inda Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ƙure su, sai su yanke su yaɗawa. To a haka dai fa Allah ya sa aka samu wasu ɓangarorin da suka fito ɗin. A datsa-datsan da suka yi da basu bar kowa ya shiga ba, aka samu na Allah suka kishin ma'aiki, suka ƙi datse nasa suke ɗan sakewa. A haka ba ka gudanar da abin. Amma ku ji shi ya zo yanzu yana cewa an ce ya nuna lafazi. To jama'a, za mu je ga shi waɗannan hadisan da yake faɗa. Bilakhas ya yi tarkizi akan maganar zina da fyaɗe, ya yi tarkizi kai. To amma muna so tukunnan mu sa shi kowa ya ji shi, da mu sa shi kowa ya ji shi, duk da dai kun san haka suke sadiya su sai su ɗauko zance, su ɗauko can, su ɗauko can, su ɗauko shi ta faɗaɗawa. To amma mu zai yanzu za mu dunkule, ko da baka ji wancan ba na maganar zina da fyaɗe, to za ka ji farkon maganar, za mu haɗi da shi, za mu kawo hadisan al'umma ku ji yadda suka yi abun kunya. Wai lafazin Hausa suke nema a Arabiya, lafazin Hausa. Yau ka nuna munin abu da harshen ka na Hausa, sai aka ce wai lallai sai an kawo shi a cikin Bukhari ko Muslim. Yanzu wannan bai zama abun kunya ba? To da haka ga Allah ya muzanta wannan bawan Allah. Duk karatun da ya je a Saudiya, yanzu a Najeriya matsayinsa ɗaya da wani ɗan luwaɗi, domin duk tare aka ba su shaidar girma. Kai da kaje kai hadisan da na cin mutuncin ma'aiki, to ga shaidar kanan ta girma. Wannan da ya je ke tarajin cewa luwaɗi sai an tabbatar da shi a Najeriya da maɗuko, duk shi ma ga shaidar shi ta girma, da kai da shi duk ɗaya.
To ya jama'a, bari mu je kan hadisan.
Hukuncin da kotu ta yanke jiya ga mutumin da ya shahara a garin nan wajen ɓacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, al'amarin ya yi nisa ma har ya kai yana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, yana furta kalmomi miyagu marasa daɗin ji, kuma yana cewa karantawa yake a littafi.
To kun ji yadda ya ce yana zagin sahabbai. To shi sahabbai Allah ya raba su gida biyu, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari hadisi na 6585, mu takaita da shi kadai kawai. Gashi ne ya ce: wa qala Ahmad ibn Shabib ibn Sa'id al-Habati haddathana abi an Yunus an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah annahu kana yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Abu Hurairah ya ce manzo Allah ya ce: yaridu alayya yawmal qiyamati rahdun min ashabi, wasu gungu a ranar alkiyama na sahabbaina za a bujiro da su, fa yuhallaquna anil haudi, sai a tare su daga zuwa shan ruwan Alkausara. Fa aqulu, sai in ce: ya rabbi ashabi, ya ubangiji sahabbaina ne. Fa yaqulu, sai a ce: innaka la ilma laka bima ahdathu ba'daka, baka san irin abin da suka kirkiro ba, suka canja addini bayan ka. Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, ai sun riga sun bar shari'arka, sun bar gaskiya gaba ɗaya, sun juya mata baya, sun ƙirƙiro abin san ransu. To kaga Annabi ya raba su gida biyu. Gashi a cikin Sahih Bukhari hadisi na 6585 cewa su su biyu ne, akwai nagari, akwai waɗanda suka canja addinin ma'aiki. To a matsayinka na malamin hadisi, in dai da Allah kakewa kuma aljanna kake so ka shiga, to ya kamata yanzu ka ware mana suwaye waɗannan wanda suka yi riddan, suwaye kuma nagari. Idan kuma ka ƙi, to karatun ya biyo ta kai fa babu ruwa na, a littafi na gani zan ɗebo kuma in karanta wa mutane. To bari mu ji irin sauyin da suka yi a cikin Sahih Bukhari ɗin hadisi na 529. Bari ku ji sauyin da suka yi. Gashi Anas dan Malik ne yake magana, yace: haddathana Musa ibn Isma'ila قال حدثنا مهدي عن غيلان عن أنس قال, Anas dan Malik yace: ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahadin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ba wani abu ɗaya da na sani yanzu kuke aikatawa wadda ake yin sa a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yadda Annabi yayi yanzu ba irin shi kuke ba. Kila, sai aka ce da Anas: as-salatu, ha hasalla? Qala, sai yace: alaysa dayya'tum ma dayya'tum fiha? A ba ku ga irin yadda kuke tozarta ta bane? Ashe ma'ana kenan tunda ya ce ba wani abu da lokacin da Annabi yake rai ake yin sa, yanzu dai an bambanta da bambanci akan abin da kuke yi. To ka san kwashi an canja addini, kuma su waye suka canja? Sahabbai ne. Shi kuma gashi sahabi ne yana maganar cewa kun canja addini, yana gaya wa suwa? Kaga sahabbai ne da ɓangaren tabi'ai. To yanzu sahabi ne yake cewa an canja addini, gashi kuma a littafin da kake cewa shine asahhul kutubi ba'da kitabillahi ta'ala. To yanzu shikenan, yanzu ita karar kanta sallar nan sai ka kawo mana ya ake yin ta. Sannan duk irin yadda Annabi ya kamata ka kawo mana mu sani, domin mu yi irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ita karar kanta sallar ya suka tozarta ta? To yana da kyau ka kawo mana mu san irin tozarcin da suka mata. Karkace min lokaci, dan anan zan daka ka. Karkace min lokaci, dan wannan hadisin ma na ta da kura ne. Allah ya sa ka shigo fagen. To don haka jama'a, ya kamata ku fahimci wannan mutum. Mutum ne wanda Allah ya yi sa da hassada, Allah ya yi sa da yaudara a rai. Domin lokacin da guri ya guri aka ƙure masa gudu, da bakinsa ya fito ya ce hadisan Abu Hurairah 5,000 ɗin nan, 1,000 ne na gari, 4,000 duka, duk 4,000 nan daga jakarsa ya ɗebo, kaga ba daga gun ma'aiki ba ne, duk ai watsi da su. To ya fito ya tantance wannan dubun ma, saboda al'umman musulmi su samu abin da za su yi wa Allah addini akan yaƙini, ba akan wani abu daban ba. Ya ƙi fa, bai bambance dubun nan daga 4,000 nan ba. 5,000 ne, 4,000 duka tarkace ne, 1,000 ne na gari. To 4,000 tarkace ɗin ka fito ka gaya wa mutane ga 4,000 tarkace, saboda a daina bauta Allah kan tarkace mana. To da haka za mu je gaba.
Bayan Alkur'ani babu littafin da aka yi huduma kamar Sahihul Bukhari, sannan Sahihul Muslim. Gabashin duniya da yammacin duniya a hannunsu yake, kuma musulmin nan masoya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka riƙa ɗauko manya-manyan maganganu na faɗi, na cin mutunci, na zina, na waye, kana cewa duk a cikin littattafan ne aka ce Annabi ya yi?
To.
To maganar da yake yi dangane da malam ya ce wannan abu an nasabtawa Annabi fyaɗe ne. To yanzu muna so da Allah ya buɗe Sahihul Bukharin ko Sahihul Muslim ɗin, ya fito mana da abin da ya sa aka yi yaƙin Khaibar ɗin. To amma mu abin da muka karanta muka gani shine shi Anas kawai ya ce Annabi ne ya ce a je ba ji kiran sallah ba kawai a far musu, haka aka yi. To amma bari mu ji, za mu fito muku da al'amuran ku ji. Shi malam fa cewa yayi an nasabtawa Annabi kuma ya kore, ba wai fa shi ya ce ba. Bukhari ne ya ce, Muslim ya ce, kuma aka zo da Bukharin ya faɗi aikin su kuma suka ce a'a, sai dai ka ba mu lafazin Hausa a cikin hadisi. Ka ji da ƙiƙai. To amma bari ku ji sahihan ƙarairayi guda biyu. Ƙaryar farko ita ce a cikin Sahih Bukhari hadisi na 371. Mu tsaya kan Bukhari ɗin kawai, za mu tafi muhallin shahidi. Gashi nan za ku gani a nan ya ce fajumi as-sabiyu, aka taro ribatattun yaƙi. Faja a Dihiyatul Kalbi radiyallahu anhu, sai Dihiya ya zo, faƙala sai ce ya nabi Allah, ya jaka dan Allah, a'tini jariyatun min as-sabi, ka bani matashiya daga cikin ribatattun yaƙin nan. Ƙala sai ma'aike ce idhab fa khuz jariyatun, je ka ɗauki kuyanga ɗaya, ribatattun yaƙi kenan. Fa akhadha Safiyatu bintu Huyay, sai ya ɗauki na Safiyatu bintu Huyay, Allah ya daidaita. Fa ja'a rajulun ila nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, sai wani ya zo gurin Annabi ya ce ya nabi Allah, ya jakadan Allah, a a'tita Dihiyatu Safiyatu bintu Huyay ko Safiyata bintu Huyay, yanzu ka ba wa Dihiya Safiyatu bintu Huyay sayyidatu Quraish wan nadri la tuslihu illa laka. Qala ya ce uduhu biha, fa ja'a biha. Yace ai ita ce shugaban wannan kabilarsu, ai kai da kai ta dace. Annabi ce aji a ce zo da ita. Falamma nazara ilaiha annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inda manzon Allah ya mata kuri, kala sai ya ce khuz jariyatun min as-sabi ghayraha, khuz jariyatun min as-sabi ghayraha, je ka nemi wata ka ɗauka. Fa taqa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wa tazawwaja, annabi ya ta ya aure ta. Fa qala lahu Thabitun, sai Thabitu ya ce ya Aba Hamza, ma asdaqa, menene sadakin ta? Qala ce nafsa taqa wa tazawwaja hatta idza kana bi tariqi jahastuha lahu, ai yancinta shine sadakinta. Wanda ka zo kan hanya shikenan, fa ahadat lahu min al-layli fa asbaha an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama arusan. Ka zo kan hanya sai ta halatta ga Annabi. Kun ji wannan? To mu dawo Sahih Bukhari din, hadisi na 2235 ko na 2893 ko na 2211. Ga wata sahihiyar ƙaryar kuma a can ba nasaba aka faɗa ba, ita ce sayyidatu wannan al'ummata. To yanzu mu dawo nan. Haddathana Abdul Ghaffar ibn Dawud haddathana Yaqub ibn Abd الرحمن an Amr ibn Abi Amr an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qadima an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Khaybar, annabi ya gudu Khaybara. Falamma fata Allahu alaihi al-hisna, yayin da Allah ya buɗe garin, dhukira lahu jamalu Safiyatu binti Huyayy, sai aka gaya mishi kenna na Safiyatu binti Huyayy ibn Akhtab, wa qad qutila zawjuha, alhali an kashe mijinta, wa kanat arusan, kuma sabuwar amarya ce. Kun ji kyau aka gaya mishi. Fastafaha Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya zaban makansa. Kun ga a can nasaba aka faɗa, da aka kawo kuma ya mata ƙuri, nan kuma sai aka zo aka ce mishi ai akwai wata mai kyau, eh, sunanta Safiyatu bintu Hiyayyi ibn Akhtab, ai an kashe mijinta, gata kuma sabuwar aure ce. To kun ga anan me kenan Annabi ya kai shi yaƙin nan? Dan Allah ku yi hukunci jama'a, me ya kai Annabi yaƙin nan? Ina wani kyau a gurin mata da Annabi zai tsaya yana kara kaina saboda Allah dai? To kun ga wannan sahihiyar ƙaryar da waccan sahihiyar ƙaryar, dole ɗaya a cikin sahihan ƙaryar nan ɗaya zama ƙarya. To fa kharaja biha hatta balaga saddur rawha'i, Annabi ya fita da ita sai da aka je saddur rawha'i, halat sai ta halatta, fa bana biha, shikenan sai ya tara da ita. Kun ji, fa bana biha, ya tara da ita. ثم صنع حيسا في نطع صغير، ثم قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إلى آخر الحديث، har zuwa dai ƙarshen hadisin. To ka tambaye su ina ne saddun rauha'in nan. A duka sauran hadisan in ka cire wannan, su kuma saddu sahaba'i suke cewa, kuma duk a littafi ɗaya, kuma babu saddun rauha'in nan daga Khaibar in za a dawo Madina. Ƙarya ne, babu shi, babu duk duniyan nan, ka je ka tambaya, babu. To yanzu kaga a cikin sahihan ƙarairayin nan guda biyu dole ɗaya ta zama ƙarya, haka ne? To don dukkan su ƙarya ce, wannan ƙarya tafi wancan, to dukkan su a rushe suke. Amma bari ku ga abin da Turawa suka rubuta.
Wannan hoto da kuke gani shine wai manzo Allah ga Nana Safiya an kawo ta, an gaya mishi kyanta. Gashi dai kuna kallo. To abinda Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullahu ta'ala yake korewa kenan, su Sani Rijiyar Lemu suka ce sai dai a tabbatarwa da Annabi, tura su ci gaba da yi. To gashi dai kuna gani. To amma tunda ba turanci ke ji ba, ba urus tashi nake ba, bari in gaya mishi ga abin da suka rubuta. Muhammad takes Safiya as his wife. Following the torture and beheading of Kinana, Muhammad forced his benumbed widow, a 17-year-old woman, into marriage. He was told of her beauty and had had her brought before him. He proposed to her while the headless body of her husband lay in a palm grove nearby, promising her freedom if she married him and adopted his religion. Gashi shi da kansa ya faɗa, ya ce Muhammad forced his benumbed widow, a 17-year-old woman, into marriage. To dama me ake nufi da fyaɗe? Gashi tura sun ce fyaɗe ne, Maulana Amirul Waizi ne ya ce ƙarya ne, ko kuma ku ce a sai dai a ci gaba da tabbatarwa. Dan Allah, ina za mu kai wannan addini? To mu tafi hadisi na 4212 a cikin Bukhari. Ya ce haddasana Isma'ilu qal haddasani akhi an Sulaimana an Yahya an Humaydin at-Tawil sami'a Anas bin Malik radiyallahu anhu anna النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أقام على صفية بنت حيي بطريق خيبر 3 أيام. Manzon Allah ya sa aka tsayi da mutane kwana 3 yana nan tare da Nana Safiya a hanyar Khaibar, hatta a arasa biha, har sai da ya angwance da ita kwana 3. Wa kanat fi man duriba alaiha hijab, ta yadda aka gane ya aure ta, matar shi ce, shine da ya wurga mata lullubi ta rufe kanta. Tana daga cikin wanda aka lulluɓe su, to wannan lullubin sai ya tabbatar da wai matarsa ce. Kwana 3 a Khaibar. To wannan sahihiyar ƙaryar ita ma akwai wata sahihiya a gabanta, wanda kun ga dai shekarar ta 17 ne a yadda suka ci. Kuma gashi Bature ya rubuta a cikin Is All About Muhammad, FW Ball ya rubuta. Kun ga yanzu yanda ya depicting din ma'aiki da ita na Safiya, an ce tana da kyau, Annabi ya ce a kawo ta, kun ne gani. To yanzu wannan sahihiyar ƙarya ta cewa Annabi kwanansa 3 da ita a dokar dajin nan yana angwancewa. To jama'a, da same Anas bin Malikin din shi kuma ya rawaito wani hadisi mai muni, amma ta yadda za ku gane cewa ƙarairayi ne duka, mu tafi hadisin shi ma a cikin Bukharin. Za mu ga hadisin nan a cikin Bukhari lamba ta 268. A nan kuma yake faɗa cewa ma'aiki yana da ƙarfin jima'i na mutane 30. To amma ga dai hadisin, mu karanta shi ku ji. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة من الليل والنهار. Annabi ya kasance yana jima'i da matansa a awa 1 da safe da rana da yamma, wa huwa 11, su su 11 ne. Qultu li Anas, Qatada ya ce sai nace da Anas, wa kana yudiqu, anya yana iyawa? Qala, sai Anas ya ce kunna na tahaddasu annahu uqiya quwwata 30, ai muna cewa an bashi ƙarfin mutane 30. Wa qala Sa'idu, shi kuma Sa'idu daga Qatada ya ce inna Anasan, Anas ya ba su labari cewa tis'a niswatun ne, matan guda tara ne. To jama'a, mata ne tara in muka tafi akan wannan, in muka tafi akan wancan 11, duk a awa ɗaya, wal iyazu billahi, wai yake jima'i da su. To ita kuma wannan shekara ta 17, mai ƙarfin mutane 30 yau yana tare da shekara 17 kwana 3, ita kuma ƙarfin mutane nawa ne da ita? To ta yadda za ku gane wannan ƙarya ce ta Anas, ba a aure aka yi ba, ga Magazi na Waƙidi, juzi na 2, shafi na 708, Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, juzi na 16, shafi na 46, Zadul Ma'adi fi Hadi Khairil Ibadi na Ibn al-Qayyim, juzi na 3, shafi na 291. To mu ɗauki Waƙidi, ya ce wa bata Abu Ayyub al-Ansari qariban min qubbati akhidha bi qa'imi saifi hatta asbaha. Abu Ayyub al-Ansari ya tafi ya je na ta kewaye tantun ma'aiki da takwabi zare. Falamma kharaja Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bukratan, yayin da Annabi ya fito da sabi, fa kabbara Abu Ayyuba, sai Abu Ayyuba ya kabbara. Fa qala, sai ya ce, manzo Allah ya ce, malaka ya Abu Ayyuba, ya na ganka haka? Qala, sai fa qala, sai ya ce, ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, dakhalta bi hadhihi al-jariya, ka shiga da wannan yarinya ka kwanta da ita, wa kunta qad qatalta abaha, ka tuna fa ka kasance kai ka kashe babanta, wa ikhwataha, Ka kashe 'yan uwanta, wa umumatiha, ka kashe baffanayenta, wa zawjaha, ka kashe mijinta, wa ammata ashirataha, ka kashe danginta ka kaf, kuma ka je ka kwanta da ita. Fa khiftu an tagtalaka, sai na ji tsoron kar ta cutar da kai. Fadahika Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya fashe da dariya, wa qala lahu ma'rufan, ya ce ya gaya mishi wata magana mai kyau. To idan aka ce aure aka yi, auren nan kuma mun san cewa duk matar da mijinta ya mutu, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To anan ana sai ce aure aka yi. Abu Ayyub al-Ansari bai san fa aure aka yi ba, tunda da shi aka je, kuma ya girma Anas nesa ba kusa ba. Wai ma in Anas ya je Khaibar din kenan, ga wanda aka yi dagar da su. Ya zo yana kewaye tantin nan, abin na mushi jimami. Dan Allah jama'a, ta yaya za a yi yau a ce an samu wani mutum ya kashe baban mata, ya kashe yayinta da kannanta, ya kashe baffanayenta, ya kashe mijinta, ya kashe danginta, sannan kuma ta ce ta amince za ta aure shi, har kuma a shiga da ita a kwanta da ita? Dan Allah hankali zai karɓi wannan? To dan haka daga nan za ku gane fa ba aure bane, dan Abu Ayyub al-Ansari bai san aure akai ba. To kadamin Maulana Amirul Wa'izi na fizahullahu ta'ala kenan. In mun tsaya ma akan wannan hikaya nan da ta zo a cikin wannan littattafai na addinin musulunci, shi bai san an yi aure ba. Shi ga abin da ya faɗa, ka je ka kwanta da ita bayan irin wannan abin da ya faru. To da haka jama'a ya kamata ku gane waɗannan hadisan dole a kore su a cikin musulunci. To ya ahbabar Rasuli sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kun ji shi cewa Maulana Amirul Wa'izin shi ya kirkiri kalmar zina, wal iyazu billahi. Kun ji? To yanzu muna challenge din shekka inda Maulana Amirul Wa'izi ne kirkiri kalmar zina. Shi dai abin da ya ce, an kawo cewa Annabi ya ce ta je kwararo ta jira shi. To wace haja ce a gurin? To amma saboda ku da mu, bari mu shiga hadisin, ku ku ciro mana fiƙo. Ga hadisin nan da ya zo a Muslim. Wannan kalma kuma kowa ya san matsala ce. Muslim ibn al-Hajjaj ya kawo shi a rakami na 2325, ijmali far'i kuma 76. In kun duba za ku ga haka. To me Muslim ya ce? Ya ce: wa haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, haddasana Yazid ibn Harun, an Hammad ibn Salama, an Thabit, an Anas, an namra'atan kana fi aqliha shay'un. Wata mata ta zo, a kwakwalwarta akwai wani abu, kaga mahaukaciya kenan. Faƙala, sai ta ce: ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, inna li ilaika hajatun, ina da buƙata gare ka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce: ya umma fulanin, ya ke babar wani, unzuri ayyasi kake shi'iti, duba kwararan da ya dace da ke, hatta aqdiya laki hajataki, har in zo in biya miki bukatarki. Fa khala ma'aha fi ba'd turuq, haka taje ta zabi inda ya dace da ita, hatta faragat min hajati, ya manzo Allah kuma ya bi ta wai har buƙatar ta ta biya. To jama'a, ku koma ku duba menene asikaku. Suka ce jam'i ne na asikatu. Menene asikatu? Shi ne suka ce hanya ce mai kakkiya da take ɗauke da bishiyoyin dabino kuma a takure. Kaga kwanda bishiyoyin dabino dole za su yi malafa saboda ganyayyaki, kaga dole za a samu duhu kenan. To wai haka Annabi ya ce mata ta je gurin ta jira shi. To ya babar Rasuli, ku duba wannan kalma, inna li ilaika hajatun. Shu'uma kalma ce in mace ta gaya maka, face sai an ji amsarka, ko na warware shu'umancin ko kuma na ƙarfafa shu'umancin. Amma mace in ta gaya maka haka ba tare da an ji menene kai naka zancen ba, to shu'uma kalma ce, abin da ake nufi da ita daban. Domin mace ta zo ta ce tana da buƙatar ka, a Hausance ai kowa ya san me ake nufi, ina da buƙatar ka. Kai kuma sai ka ce mata, to je ki samu waje mai ɗan duhu duhu haka inda ba motsi da yawa, ba a wucewa, zan zo in biya miki buƙata. Me kenan ake nufi? To barin tabbatar muku da cewa Annabi ya san shu'uma kalma ce wannan kalmar. Mu taho a Al'ummu na Shafi'i, juzi'i na 1, shafi na 77, Musnadu Shafi'i again, juzi'i na 1, shafi na 310, Musannaf na Abdurrazzaq San'ani, rakami na 1174, Musnadu na Ahmad dan Hanbali, rakami na 2700 27,474, Sunan Ibn Majah na 622, Al-Mu'jamul Kabir, juzu'i na 24, shafi na 218, rakami na 553. To mu ɗauki ruwaya Abdurrazzaq As-San'ani, yace Abdurrazzaq qala Ibnu Jurayh an Abdullahi ibn Muhammad عن إبراهيم بن محمد بن طلحة عن عمه إمران بن طلحة عن أمه ابنة جحش قالت، daga babarsa Ibnatu Jahshin ta ce: kuntu ustahadu haidatun Kathiratun tawilatun, na kasance mace ce mai yawan haila, ga hailar da tsayi ga kuma da yawa. Qala, sai ta ce, faji'tu nabiyya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama astafti, sai na tafi gurin manzo Allah da in nemi fatawa. Wa akhbarahu, na bashi labari. Fa wajadtuhu fi baiti ukhti Zainab, sai na same shi a ɗakin yar uwata Nana Zainabu bintu Jashin kini, Allah da daita. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullahi, ya jakadan Allah, inna li ilaika hajatun, ina da buƙata gare ka. To kaji kalmar. To a can sai aka ce ya ce ta je ta samu kwararo. To a nan kuma bari ku ji abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce, saboda ya san munin kalmar nan. Gashi fa yana da right ɗin da zai ce da ita yayar ta na Zainabu bintu Jashi radiyallahu ta'ala anha ta tashi ta fita ta bar musu ɗaki su zanta, saboda kanwan matar shi ce. Amma saboda ya nuna wa duniya cewa baya haka, baya keɓancewa da yar kowa, to sai gashi ku ji abin da ma'aiki zai ci. Ya ce mata me? Ƙala, sai ya ce, ma hiya, mecece? Qultu, sai na ce, inni la astahi bihi, ina jin kunya. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, wa ma hiya, aihun tawo ke mecece wannan? Ƙala, sai ta ce, qultu, sai na ce, inni ustahadu haidatun tawilatun kathiratun qad mana'atani as-salata was-sawma fama tara fiha. To kaji ni ina da yawan haila, tana zuwa da tsayi sannan da yawa, yana hana ni sallah da azumi, menene zaka ce dangane da haka? Ko muhallin shahidi kenan. Ya tambaye ta menene a gaban matarsa aka yi, kuma kanwan matarsa ce. To dan Allah dan ma'aiki, ta yaya za a yi ga wannan hadisi da ya zo da inna li ilaika hajatun, annabi ya ce sai an tabbatar da wannan hajar a gaban matarsa, saboda ya tsare wa kansa kima, ya tsare wa matarsa kima, ya tsare wa kanwan matarsa kima. Amma a can Muslim ibn al-Hajjaj ya ce da ta zo ta ce ina da buƙata gare ka, da lafazi da iri ɗaya, inna ni ilaika hajatun, sai ya ce mata unzuri ayyasi kake shi iti, je ki duba kwararan da ya miki. Dan Allah ta ya za a yi yadda hatta aqdiya laki hajataki, har in je biya miki buƙata. To kaga kalmar nan ta inna li ilayka hajatun ɗin nan shu'uma kalma ce. Dan haka annabi a nan ya barranta, kuma bai taba tsayawa da yar kowa ba, bai taba ba. Annabi keɓe da yar wani bai taba ba in ba matarsa ba. Duk wanda zai gaya maka wannan dajjali ne, kazzabi ne. Annabi bai taba ba, dan me? Baya cikin hanyar mutunci, ya sani, kuma ina da shahidi kan haka. Annabi bai taba tsaya da yar kowa ba. Da haka wancan hadisi na Muslim ɗin nan sai an gaya mana fiqihun da ya ce ta je ta samu guri wanda yake mai duhu, sannan kafa na daukewa, zai zo ya biya mata buƙatar, kuma ya je biya. Yanzu dan Allah cire annabi, idan ubansa ne aka ce zai haka, dan Allah zai ji daɗi? To mu tafi in gaya muku inda annabi bai taba tsaya da yar wani ba. Ga raƙami na a cikin Bukhari rutututu 2035, 2038, 3101, 3281, 6219. Mu tsaya kawai cikin Sahihul Bukhari. Ba ya ce shine asahul kutubi ba? To gashi nan annabi bai taba tsayawa ba. Mu tafi. Haddathana Sa'id ibn Ufair qal haddathani Lays qal haddathani Abdurrahman ibn Khalid an ibn Shihab an Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhuma anna Safiyata zawj an-nabi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallama akhbaratuha. وحدثنا عبد الله بن محمد حدثنا هشام بن يوسف أخبرنا معمر عن الزهري عن علي بن الحسين كان النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. تكون جوانا uwar mumine ce da na Safiyatu bintu Huyay radiyallahu ta'ala anha, matar manzo Allah, take ba da labari. Bukhari sai ya haɗe isnadi biyu nan domin ya zo da tahwilis sanadi, duk kuma ta kan Aliyu Zainul Abidina, al-Imamu Aliyu Zainul Abidina kenan alaihi salam, dan al-Imamu Al-Husayn alaihi salam. To za mu tafi kan hadisin, jama'a ku biyo ni. Wannan shine na 2038. Za ku ji yadda shari'ar manzon Allah take. Na Safiya ce, ga ta yanzu ita za ta ba da labari, shin annabi ya taɓa tsayawa da ɗan wani? To kana Rasulullahi, kana nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama fil masjidi, annabi yana masallaci, wa indahu azwajuhu, ga kuma matansa, farhuna, sai suka taso za su tafi. Fa qala li Safiya, sai ya ce da Safiyatu bintu Huyayyin, la ta'jali, kada ki sauri, hatta an sarfa ma'aiki, har in raka ki. Wa kana baituha fi ɗari Usama, gidanta ya kasance a sashen Usama dan Zaidu. Fa kharaja an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ma'aha, annabi sai fito tare da ita. Falaqiyahu rajulani min al-ansari, sai wasu mutane biyu daga mutan Madina suka gan shi. Fa nazara, sai suka kalle shi, suka yi kallo ila nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, summa ajaza, sai suka yi sauri. Wa Qala lahum annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce da su: ta'ala, ya kuzo, innaha Safiyatu bintu Huyayy, kun ganta ne, matar ta ce na Safiya yar Huyayy. Qala, sai su mutane biyu suka ce: subhanallahi ya rasulullahi, tsarki ya tabbata ga Allah ya jakadan Allah. Zira masa ido suka yi saboda ya sani wani abu zai iya biyowa baya, shi kuma baya haka. To da suka ce subhanallahi ya rasulullahi, qala, sai ce: inna shaytana yajri min al-insani majriyad dami ko majarad dami duka. Ni na san shi Iblis yana gudana ne kamar yadda gudu yake, jini yake gudana a jikin dan adam. Wa inni khashitu an yulqiya fi anfusikum shay'an, ina tsoron kai ya jefa muku wani abu a ranku, ku tafi gari ku je kuna cewa ai kun ga annabi da daddare ya rabe da wata. Yace to dan haka na taya ku in cire muku wannan abin, ku zo ku taya ni shaida, gata na Safiyatu ce yar Huwayyu, matata ce, ba na tsayawa da yar wani, kar wani ya zo ya ce muku ina tsaya da yar wani ko kuma ina kibewa da yar wani, haramun ne a gurina, domin ba tarbiyyar da Allah ya min bakin, domin addaba ni rabbi fa ahsana tadibi tana nan. To kuma an ga koma Qur'ani saboda karɓa wannan da yayi, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Da haka wancan hadisi ba mu yarda da shi ba. Hadisin da za a ce manzon Allah ya ji ya rabe da wata, wannan ƙarya ne. To amma ku fito mana da fiqhu. Yau a Hausance mutum ne aka zo aka ce ina da buƙata gare ka, ce to je ki jira ni a gurin da ba za a gan mu ba, guri ne wanda kafa take daukewa kuma ga duhu. Dan Allah a Hausance menene ake nufi a wannan? To kaji shi yasa waɗannan jahilan majan nan suka ce wai sai an nuna musu wannan kalma. To ai ga aikin kuma, actions speak louder than words. Ga aikin nan, su ba mugun aikin fa suke gani ba, a'a, su ina lafazin. To da haka ya kamata jama'a ku gane wancan hadisi na Muslim ƙarya ne. Ga hadisi nan da ya zo a cikin Bukhari daga uwar muminai, ta faɗi yaya angonta yake, kuma wannan shine daidai domin shine Allah ta'ala yawa manzon Allah tambari a kai. To da haka mu matsa gaba ku ji me ne matsalar gaba mu ba da amsa.
Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano, musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya ya ga cewa an yi abin da ya dace.
To kun ji shi wai yana yi wa gwamnatin Kano godiya, yana bil akhasi ma gwamna. To yana masa godiya akan irin wannan hukunci da aka yi a kotun musulunci, wanda aka mai da kotu irin kotun yan wiwi. Alƙali ya zo ya yi hukunci irin na yan wiwi. Kun ji yana masa godiya. To ni abin da zan ce da kai, kai masa jaji. Dan me? Billahi la ilaha illa huwa, ƙuri'un Muhammadawa suna nan, ba a ƙwaryar Kano ba, a dukkan faɗin Najeriya Muhammadawa suna nan, da 'yan salafiyan na Allah suna nan, ƙuri'unsu suna nan, da 'yan ɗariƙa Tijjaniya na Allah, da 'yan Ƙadiriya na Allah, da 'yan Shi'a na Allah, da 'yan ƙur'aniyun na Allah, dukkan wata firƙa na Allah suna nan da ƙuri'unsu, kuma za su mara wa annabi baya. Tunda ku dai ba ku ga cewa a cire waɗannan mummunan hadisan ba, a'a, ku kwangila da kuka karɓo a bar su haka a ci gaba da gaya wa annabi. Kana cewa wai kana gode wa alƙali, kun mai da kotun musulunci ta koma irin kotu kamar irin ta 'yan wiwi. Alƙali bai duba Allah ba, bai duba komai ba, ya taho yana hukunci irin na 'yan wiwi. To muna gaya muku cewar irin wannan musuluncin na Banu Umayya da kuka ɗauko, na rantse da Allah sai mun rusa shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma ba mu fara kafu dan mu daina ba. Ku ji da kyau, kada yi da bakinka kaman trailer ta taka alade, wai kai dokto ne a hadisi, amma ka iya buɗan baki ka ce iyayen annabi yan wuta. Kai da za a ce uban naka dan wuta ne sai ka ce an zage ka, amma haka kake gaya wa iyayen annabi. Kun zo kun ɓata mana musulunci gaba ɗaya. Yanzu wannan abu da kuka je kuka yi a kotu, kuna ganin wai ɗaukaka ce gare ku, kuna ɓata mana sunan addini. Za a kai fagen da sai dai ku je ku yi naku addinin na Banu Umayya. Yanzu wanda baya cikin addinin nan, ta ya za a yi kimar addinin nan? Wahai yana cewa an yi hukuncin Allah. Ka fito mana da aya ɗaya tal, aya ɗaya tal inda Allah ya ce wannan hukunci da aka yi kamar na 'yan wiwi. Gashi a Ƙur'ani, aya ɗaya tal. In ba haka ba Allah ya ƙona ka. Mutanen banza, mutanen hofi, ku zo a ceci addinin nan kunki. To muna gaya maka ka yi wa gwamna jaje, don wallahi ƙuri'unmu suna nan. Muhammadawa za su kare darajar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kuma wannan munanan hadisan a kullum sai mun tallata su a guje su.
Alhamdulillah, Allah ya saka Maulana Amirul Wa'izi na fi ta'ala, ai ya riga ya saka fitila, fitila ta nisa ta haske ko ina, kuma za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da nanata mai ta zaƙulo sai an tsarkake annabi. Addinin Banu Umayya ya zo ƙarshe kenan bi izzatihi wa qudratihi. Dan haka Muhammadu, ku tanadi ƙuri'unku, ku zauna lafiya da kowa, babu hayaniya. Allah ya muku albarka yadda ba ku tanka musu ba. Yawwa, sun zo ne a zubar da jini, dama mafiyawa ne. Duk wanda dama ya ce zai kare gidan Hindu sai kaga ya zama Dracula. To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi da ba ku amsa musu ba, amma yanzu kan rududu muka fara yin sa. Dan haka kowa ya ajiye ƙuri'arsa ya jira ranar zaɓe. Ka je ka yi musu jaje, ba ka yi musu godiya ba. Alƙali ma ka yi mara jaji, dan za mu kai inda za a yi mana adalci. Wannan shine takaitaccen dama raddin da nace zan wasa ni Rijiyar Lemu kenan. Sannan duk wani malami ya kama harshensa, za mu cire tuta ta yakar kowa. Ku ji da kyau, duk wanda ya taɓa Maulana Amirul Waizi, ya Allah sai na bi ta kansa wallahi, ko waye ko dan waye. Ku ji da kyau, in ba za ku zo a dafa addini ba, ku ja ku shiru. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi al-mutahharin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.